Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da jimirin sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin namu. Yusuf Haruna, wanda aka fi sani da Baban Chinedu, ya maganta kan harin da aka kai wa kayansa bayan zaɓen gwamnan jihar Kano da ya gabata. Idan kuka kasance da mu, za mu samu ku cikakkiyar bidiyon a ƙarshen labarin, amma kafin mu je ga kallon bidiyon tamu gadan-gadan, idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu cikin sauƙi a koda yaushe da zarar mun ɗora. Idan kuma daman ka daɗe da danna mana alamar subscribe, muna buƙatar ku yi liking, kana ku ajiye comment na ra'ayoyinku domin cin gyara ko ƙorafi. Fitaccen jarumin nan na masana'antar Kannywood, Yusuf Haruna, wanda aka fi sani da Baban Chinedu, ya maganta kan harin da aka kai wa kayansa biyo bayan kammala zaɓen da aka yi na gwamnan jihar Kano. Jarumin barkwancin ya bayyana cewa sam baya zargin Abba Gida Gida ko kuma Kwankwaso kan suna da hannu a ɓarnar da aka yi masa, wadda ta haura kimanin naira miliyan 10. Fitaccen jarumin ya ƙara da cewa yana zargin wasu daga cikin masana'antar ta Kannywood ne masu yi masa hassada, wanda su suka aika 'yan ta'adda domin a je a yi masa ɓarnar. To, Allah ya kyauta, duka duka nan muke zuwa muku da ƙarshen labarin namu. Idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka, muna buƙatar ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu cikin sauƙi a koda yaushe da zarar mun ɗora. Idan kuma daman ka daɗe da danna mana alamar subscribe, muna buƙatar ku yi liking, kana ku ajiye comment na ra'ayoyinku domin cin gyara ko ƙorafi. Mun gode da sauraron mu da kuka yi, sai an jima.